Ce wai mace da farko kan ka aure ta zaka ganta mu'mina kamila ko? Duk dai iya sifa na nagarta ka ce sahabiya ko? A to ka je ka binciki sahabban mana. A cikin sahabban duk kaga dai ba wanda suka kai matan manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam ko? Ko ba haka ba ne ba? Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansu an samu matsala a kansu. Allah ya gaya mana wa iz asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisi falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-aliyyul kabir in tatuba ila Allahi faqad sagar qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrila wa salihul wal mala'ikatu. Kai ka ga irin rundunar da Allah ya ce za a taro a kansu, kai ka ɗauka wai ai halitta ce ta asali. Mata ne na manzon Allah fa suka sa manzon Allah a gaba. Irin wannan ƙananun maganganu soki burusu suka rikita wa annabi gida. Ka fahimta? Suka rikita wa annabi gida. Annabi har ya kai ga Allah ta'ala da kansa ya ce ko su tuba a ci gaba da zaman lafiya, ko kuma in sun ki tuba to fa kar su manta Allah na bayan annabi, mala'iku suna bayan annabi. Ka fahimta? Mumine gaba ɗaya suna bayan annabi. Wa zai ci nasara? Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka gane ba haka Allah ya yi su tun asali. Dama ai to yanzu in dai ta nuna maka ga matantanta tun tana waje ka ɗauke ta ne. Nawa nawa namiji zai sha wuta a gida sai ya ji kaman yayi nadama ina da bai yi aure ba, amma in ya je ya huce kuma shikenan sai ya koma sai ya ga dai gwanda zama da matan da akan babu. Ka tambayi duk mai aure, kai ma ka sani. In aka haɗa ma wani kashin sai ka ji me yasa ma kai da kana zaune lafiya da baka da wannan damuwa, ko ba haka ba ne ba? To mace kenan, ai wannan shine asalin mace din kenan. Ha, kai da Allah ta'ala ya ce kai sun fi shaidan kaidi, me kake tunani? Inna kaida kunna azim, haka Allah ya ce a kaidin mace. Amma wurin kaidin shaidan fa Allah ya ce inna kaida shaytana kana. A'a, to me kake tunani? Ai haka Allah ya yi su. Da haka abi a hankali shine za a abun nan nasu.